يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، ‘Yan uwa al'ummar musulmi, maza da mata, manya da yara, masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan shiri namu na wajibin da ya kamata mu sani dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san girman haƙƙinsu da yake kanmu, mu san su wane ne, mu san irin gudunmawar da suka baiwa addinin musulunci, mu san zaɓaɓɓu ne su daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu sani su ne fiyayyun al'umma cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san matsayinsu, mu san gudunmawarsu, mu san girmansu, mu san kimarsu, mu san alaƙarmu da su, mun san amfaninsu gare mu, mu da muke raye a yanzu, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka biyo musu baya da zamani mai tsawo, da wajen ƙarni kusan 15 tsakaninmu da su da suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na malam Bahaushe, ido na ganin ido, suna ganinsa yana ganinsu, suna jin numfashinsa mai ƙanshi, suna musabiha da shi, suna jin gangar jikinsa mai ƙanshi, suna jin harshensa mai daɗi, harshen gaskiya, mai gaskiya abin gaskatawa. Ana wahayin Alƙur'ani a gabansu, waɗansunsu daga cikinsu suna kwafar abin da aka yi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Alƙur'ani, sannan su karanta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya suka ɗauki nauyin tattaro wannan Alƙur'ani da haɗa shi tsakanin bangobi kamar yadda yake a hannunmu a yanzu, da tattara shi da ba shi kula da tsari da yin duk abin da ya kamata dangane da shi. Da yadda Allah Maɗaukakin sarki su ya zaɓa cikin wannan al'umma, bai zaɓe mu ba, tare da mu bayinsa ne, ya san zai halicce mu, amma ya zaɓe su, ya halicce su, ya gabatar da su a kanmu, ya zaɓe su a kanmu, ya sada su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saduwa ta imani, saduwa ta ingantacciyar aƙida, saduwa ta ƙauna ga Allah da bauta masa shi kaɗai, saduwa ta biyayya da ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin biyayya da ɗa'a ta shari'a wadda Allah ya turo manzo da ita. Suka rabauta da wannan alkhairi da Allah ya saukar ga wannan duniya a wannan zamani, ga wannan al'umma. Dukkan wata ni'ima da Allah yi wa bawa ko bayinsa, ni'ima ta ƙoli ita ce ni'imar addinin musulunci.
Na farko, kai mutum, kai ɗan adam, ka samu kanka cikin musulmi, kuma musulman mata tattu zaɓaɓɓu waɗanda suka san Allah suke bauta masa shi kaɗai a bisa ingantacciyar aƙida, aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ikarantar da sahabbansa, aƙidar da sahabbai suka rayu a kanta, aƙidar da suka bazama cikin duniya wajen jihadi da karantar da ita, aƙidar da suka tsare wannan amana har ta zo gare mu, har muka ɗosana, har muka samu wannan haske da wannan katafaren alkhairi. Dukkan wata ni'ima da Allah taɓa yi ga bayinsa a duniya, bayan ni'imar addinin musulunci take, domin ni'ima ce takan wanzu ga ma'abucinta, yakan rayu a duniya rayuwa ta ɗa ba bawa ba, rayuwa ta bawan ubangijinsa mahaliccinsa, ba rayuwa ta bawan bawa mutum irinsa ba, rayuwa ta cikin haske ba ta cikin duhu ba, rayuwa ta ilimi da tunani da basira, rayuwa ta jagorancin littafin Allah. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sahabbai radiyallahu anhum su suka taka rawa wajen tabbatar da wannan aƙida da wannan rayuwa da muke kanta radiyallahu anhum. Lalle mu san wannan gudunmawa da suka bayar, mu san matsayinsu, wanda da za mu ce mu ɗauko kowane ɗaya daga cikinsu mu yi bayani wane ne shi, me kaɗan daga gudunmawarsa, na tabbata wannan darasi sai ya tsawo, inda rai da lafiya sai ya ɗauke mu shekaru masu tsawo ba mu iya cin masa ba. Sai dai gwargwadon ɗan abin da za a taɓa a dafa a gano dai a sanga ta farki madaidaici. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, babu shakka soyayya da ƙauna da Allah ya ce mu musulmi mu so ‘yan uwanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu taimaka wa junanmu, muna ga babu wani babban taimako da gudunmawa da za mu wa juna fiye da mi wa junanmu nasiha. Ka yi min nasiha, in yi maka nasiha, mi wa juna nasiha, mu haɗu akan tafarkin Allah, mu haɗu kan biyayya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu haɗu kan ƙaunar waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙaunansu wani yanki ne na wannan addini namu, addinin da muke alfahari da shi, addinin da ba mu da jarin da ya fi shi, addinin da shi ne addinin da Allah ya zaɓar mana kuma ya cika mana shi, ya cika mana ni'imomi, kuma ya umarce mu mu rayu a kansa. Ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya kira bayinsa masu imani da sifar abin da suka yi shine imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya man amantum billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Allah ya kira masu wannan sifa ya ayyuhal ladzina amanu, kira ne na tatattun mutane na musamman ahlul iman, su kaɗai Allah yi wa wannan gata. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kulu ba'd salaf idza sami'tum ya ayyuhal ladzina amanu fasgilaha sam'ak imma khairan tud'a lahu wa imma sharran tunha an. Yace idan ka ji Allah ya buɗe jawabi ko kiran aya da ya ayyuhal ladzina amanu, ka sakun ne ka saurara, in a tsaye kake zauna, a zaune kake nutsu, lalle ɗayan biyu zai biyo bayan ya ayyuhal ladzina amanu, imma khairan tud'ala, imma wani alkhairi ne Allah yake kiranka ka aikata ka samu wannan alkhairi, ka ci riba, ka samu garaɓasar wannan alkhairi, wa imma sharran tunha an, ko wani sharri ne ake son a hana ka. Bayan ya ayyuhal ladzina amanu ɗayan biyu zai biyo, ko i kaza alkhairi ne ko kar kai kaza sharri ne. Ubangiji yana son mu da rahama fiye da yadda yake son mu da azaba. Asali ma Allah baya son bayinsa da azaba, sai dai bayi su suke dosar azaba. Ɗan uwa al'ummar musulmi, kamar yadda muka ce wannan darasi namu muna duba mu ga yadda ya kamata mu zamo, mu san wajibinmu dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Su kansu musan su, musan attafadulul ladhi bainahum, su kansu fifikon da yake tsakaninsu, kuma tartibul ladhi bainahum fil afdaliya, musan tsarin da tartibin da yake tsakaninsu wajen fifiko, ba don komi ba, linu'tiya kulla zi haqqin haqqa, domin mu baiwa kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙin irin nasu. Ubangiji maɗaukakin sarki da kansa a cikin Alƙur'ani ya ce, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, la yastawi minkum, ku sahabbai ba sa daidai a cikinku, man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, wanda ya musulunta ya shiga musulunci ya ciyar da dukiyarsa, irin su Sayyiduna Abubakar, irin Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman da sauran sahabbai radiyallahu anhu, irin Sayyiduna Ali da sauran sahabbai muhajirai da al'ansar, suka ciyar da dukiyarsu min qabli al-fath, tun ba a zo aka yi Fathu Makka ba, wanda mutane yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mutane suka dinga kawo cappa, jama'a jama'a suna shiga cikin addinin Allah tun gabanin wannan rana, tun addini yana da zafi. A gidanku a san kai musulmi ne, za a haɗa kai da babarka a cutar da kai, haɗa kai da babanka a cutar da kai, saboda zafi na addinin musulunci a wannan lokaci. Wannan lokaci sahabbai irin Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman da sauran sahabbai irin waɗannan radiyallahu anhum suka ce sun ji sun gani suka karɓa, tare da addini yana da zafi, wanda ya riƙe shi ko ya shige shi ko ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci a Makka shekara 13 farko, shi ne ainihin zai fada cikin azaba, shi za a hana abinci, shi za a daka, shi za a ɗaure, shi za a kora daga gari, shi zai hijirar ba shiri, shi ne yana ganin dukiyarsa a talauta shi, yana ganin gidansa a hana su zama a cikinsa. A wannan lokaci wanda suka ciyar da wannan dukiya gabanin fatahu Makka, suka yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ubangiji yake faɗa cikin wannan, ya ce ula'ika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu, waɗannan su ne suka fi girman daraja fiye da allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, fiye da wanda sai da aka yi Fathu Makka suka ciyar da dukiyarsu sannan suka yi yaƙi. Amma ga baki ɗayansu Allah ya ce wa kullum wa'adallahu alhusna, dukkansu Allah ya musu alƙawarin alhusna, ita ce aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji dangane da abin da kuke aikatawa khabirun, ƙwararre ne cikin sanin abin da kuke aikatawa, kuma masani ne cikin abin da kuke aikatawa. Waɗannan sahabbai da almuhajirun wal ansar da maslamatu fath gabaki da Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu alhusna, Allah ya musu alƙawarin 'yan aljanna ne. Waɗannan sahabbai radiyallahu anhum wanda aka ce Fathu Makka ne ko kuma sulhul Hudaybiya, waɗanda suka yi mubaya'a suka yi cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tahta shajara yawma sulhul Hudaybiya, su ne la yassawuna fil iman wa fil makana wa fil sha'an wal qadr ma sahabati allazina aslamu min ba'd al fath. Waɗansu suka ce wanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan sulhun Hudaybiya a gindin wannan bishiya ba sa daidai a imani da matsayi da girma alkadari tare da sauran sahabban da suka musulunta min ba'dil fath, bayan an yi fatahu Makka, wa qatalu, suka yaƙi. Akwai farki tsakanin waɗannan da waɗannan, amma wa kulluhum sahabatun wa kulluhum ahlul iman, dukkansu sahabbai ne, dukkansu ahlul iman ne, dukkansu wa kulluhum fil janna. بقوله تعالى وكلا وعد الله الحسنى، لقول الله سبحانه وتعالى فيهم وكلا وعد الله الحسنى. Allah ya faɗa game da su ya ce dukkansu ‘yan aljanna ne. A sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bainahum tafadul, akwai fifiko A cikin sahabban ma afdalus sahaba su ne allazina baya'u tahta shajara, wanda suka yi cappa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin bishiya. Muka ce Sayyiduna Usman ma a lokacin ya tafi da jakadancin manzan Allah cikin garin Makka, manzan Allah ya sa hannunsa ɗaya akan ɗaya, ya ce wannan hannun Usman ne a madadinsa, na yi masa cappa a madadinsa. Waɗannan waɗanda suka yi cappa ga ƙarƙashin bishiya. Wa afdalu min ha'ula, waɗanda suka fi su kuma su ne allazina shahidu Badran, wanda suka halarci yaƙin Badar, radiyallahu anhum wa ardahum. Wa afdalu ha'ula'i kullahum, waɗanda suka bi wa afdalu ha'ula'i kullihim, waɗanda suka fi waɗannan ga baki ɗayansu su ne asharatul mubashsharuna bil janna, mutum 10 waɗanda aka yi musu albishir da aljanna. Wa ha'ula'i al-ashara min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam shahida lahum alaihi salatu wassalam fi majlisin wahid bi annahum fil janna. Waɗannan guda 10 a zama ɗaya, a majalisi ɗaya, a lokaci ɗaya, manzan Allah ya shaida, aka ba su certificate ɗin shiga aljanna da nassi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nassin da yake zadahum sharafan, nassin da ya ƙara musu girma, annahum fi jannatil khuld fi majlisin wahid, a zama ɗaya manzan Allah aka ba su tikitin aljanna, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Tirmizi da Imamu Ahmad, wanda ya zo daga Abdurrahman bin Auf, yana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul Abu Bakrin fil janna wa Umaru fil janna wa Uthmanu fil janna wa Aliyun fil janna wa Talhatu fil janna wa Zubairu fil janna wa Abdurrahman ibn Auf fil janna وسعد بن أبي وقاص في الجنة وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. Waɗannan su ne guda 10, al'ashara shahida lahum annabi sallallahu alaihi wasallama bi annahum fil jannati fi majlisin wahid. Ba yau aka ce gobe wani Abubakar ɗan aljanna bane, gobe aka ce Umar. A zama ɗaya manzan Allah ya ce Abubakar fil janna. Sayyiduna Abubakar yana cikin aljanna, ba yana ciki, fil janna yana ciki. Haka Umar radiyallahu anhu, manzan Allah ya ce fil janna. Haka Uthman, manzan Allah ya ce fil janna. Aliyun ya ce fil janna. Waɗannan su ake kira khulafa'ur rashidun guda huɗu. Sai aka ƙara shi da aka ce Talhatu fil janna, Talha yana aljanna, Zubair fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Sa'adu bin Abi Waqqas ma aka ce fil janna, manzo Allah ya ce fil janna, Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail shi ma fil janna, Abu Ubaida ibn al-Jarrah shine na 10 fil janna. Hadisi ne Ahmad ya rawaito shi, hadisin Abdurrahman dan Auf, Albani ya sahaha shi a Sahihul Jami'. Waɗannan a zama ɗaya manzan Allah ya ba su certificate na aljanna. Manzan Allah kuma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baka da wani mutum yanzu a duniya da zai zo ya kalli wani ya ce wani ɗan aljanna ne, ko mai rai ko macacce, sai zai yi kyakkyawan zato. In macacce ne akan hanyar da ya mutu akai kyakkyawa ingantacciya imani da aƙida, ka ce muna yi masa kyakkyawan fata, iya abin da za ka yi kenan. Baka isa ka yanke masa aljanna ba ko ka yanke masa wuta, kamar yadda waɗansu mutane suka zama alƙalai tsakaninsu da Allah da bayinsa. Ai wannan da ya mutu ai yana wuta, ai wannan ai ɗan aljanna ne. Su kai wanda suke so aljanna, su kai wanda suke so wuta. Tunda ma yanzu ga darasin da muke ko muke magana a kai, wasu sun kai sahabbai wuta, ina ga wanda ba sahabi ba kuma. Sahabban da manzan Allah ya ba su certificate su ‘yan aljanna ne, musamman na farkonsu, wa ala ra'sim sayyiduna Abi Bakr Siddiq da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Amma wasu sun zo sun ce ai waɗannan su ne ma jagororin mutanen da ba na kirki ba, wal iyazu billah. Maganar ba daɗin faɗa, in banda ta zama dole, in banda wa'azi ne, in banda neman mu gudu tare mu tsira tare.
An banda malamai sun aje wata ka'ida, hakil kufri laysa bi kafir, wata magana ba za a iya faɗanta ba. Mai ba da labarin abin da ya faru na kafirci ba zai kafirta ba. Da kai ka faɗa ma yadda suke faɗa, ka ce waɗannan mutane an raba su da musulunci, ce kaza kaza, kai ma sai kai laifi. Amma kai kana hakaitowa ne a matsayinka na mai karantarwa ko mai wa'azi ko nasiha ko jawo hankali. Dole ka ce a kalli kaza fa, ai masa duba na izina, na basira, na ilimi, na tunani, na ganewa, na neman tsira. A kalli kaza, a aje son zuciya, ka aje naka son zuciyar, in aje na son zuciyar, mu aje na mu son zuciyar, ku aje na ku son zuciyar, su aje, kowa ya aje, mu dubi Allah, mi karatun ta nutsu, mu gane mu fa 'yan adam ne, mu gane in yau muna raye, wata ran ba mu ne ba, waɗansu sun gabace mu. Ita tsiyar wannan duniya, duk kirkinka sai ka mutu, duk lalacewa ka sai ka mutu. Duk kirkinka an yi wanda suka fi ka kirki da mutunci da matsayi a wajen Allah, annaba da manzanni da sahabban nan da muke magana a kansu yau ba ɗaya a doron ƙasa. Kirkin su bai hana su mutuwa ba. Duk lalacewarka an yi waɗanda suka fi ka fanɗarewa, irin su Fir'aun, su Abu Jahal, su Abu Lahab da sauran ire-irensu, da Hamana da sauransu. Yau ina suke? Sun lalace, sun yi da'awar allantaka, sun yi kaza kaza, yau ba sa duniya. Ashe me za ka ci maganin wannan zama duniya? Ka inganta aƙidarka, ka kyautata niyyarka, ka bi Allah da manzansa, ka bauta Allah kamar yadda ya ce, akan ingantacciyar aƙida sahihiya, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, aƙidar da sahabbai suka rayu a kanta, aƙidar da sahabbai suka bazama a duniya suka karanta, aƙidar ƙaunar waɗannan sahabbai, aƙidar bin waɗannan sahabbai, aƙidar sanin waɗannan sahabbai da sanin matsayinsu. Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yanzu gashi mun karanta hadisin asharatul mubashsharuna bil janna, manzan Allah ya ambace su, ya ce suna aljanna. Amma wani mutum yanzu ya zo bayan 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 da karnunnuka, yanzu ya zo ya fidda su, ya ce ma ba ma shi yanzu ba maganar suna aljanna ko suna wuta ba, shi musuluncin ma ya raba su da shi. Wannan kaga ya kamata mai faɗin wannan ko mai yadda da wannan a tausaya masa, a tausaya masa, a nemi ya nutsu, ya karatun ta nutsu. Baƙin gangar jikinsa za a yi ba, jawo hankalinsa za a yi, a tausaya masa, domin rayuwa da mutuwa a tare suke. Kamar yadda na faɗa, kirki baya sa a dawwama a duniya, rayuwa ba ta mun yi rashin kirki ba sa a dawwama. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Lokacin da mushrikan Makka suka yi wa manzon Allah gorin mutuwa, kace sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun, ai wani mawaƙi ne da muke jira masa mutuwa. Allah ya ce ya ba su ansa, ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, da ɗaya ba mu taɓa ƙaddara wani mutum da dawwama a wannan doron ƙasa ba, da suke cewa za ka mutu su huta, shin in ka mutu su sai su tabbata? Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ce kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. In ka ga baka mutu ba kana numfashi yanzu, kwanan ne bai ƙare ba, amma an yanke hukunci, ranar zartarwa kake jira, ba dan ba a yanke ba. Wanda ya mutu ya tarar da ranar zartarwa an zartar masa. Sai ka tausaya wa kanka, kar ka je ka mutu ka sadu da Ubangiji kana kuma ƙin sahabban Ubangiji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah da bakinsa mai tsarki ya ce waɗannan 'yan aljanna. A wani wuri aka ambaci wasu ɗaiɗaya, wani ɗaiɗaya ɗaiɗai ku, ba wai iya su daga su an gama ba. Kamar yadda wata aya ga ta yanzu kafin wannan da muka karanta duk ta ce 'yan aljanna ne. Kan da wanda aka ce sun yi wani laifi irin su kirkira ko karkara, wanda suka zo suka yi wani abu da bai dace ba, suka yi sama da faɗi ko ƙwanƙi ko son zuciya, manzan Allah ya ce suna wuta ko yana wuta. In ban da ire-iren waɗannan wanda nassi ya faɗa daga manzan Allah ce suna, kai baka isa a matsayinka na farar hula a yanzu, wanda ma ya rayu da kai yanzu ka bashi aljanna ko wuta. Dan ya mutu ka ce ai wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne, ba aikinka ba ne, tsakanin bawa ne da Ubangiji. Wani yana aljanna, wani yana wuta, Wannan tsakanin bawa ne da Ubangiji. Kana son ka shiga kai hukunci ne, kai ne za ka kai wanda kake so aljanna, ka kai wanda baka so wuta. Ka shiga aikin da ba naka ba. Aikin ka kai in mai wa'azi ne, kai wa'azi, kai nasiha, ka jawo hankali, ka gaya mutane ta farkin Allah da manzo, ka ja baki ka yi shiru banda wannan. Amma sai ka ga ɗaiɗaikun mutane wanda ma ba ɗaliban ilimi ba su zauna suna hukunci, wane ya mutu an gan shi aljanna, wane ya mutu ɗan aljanna ne, wane ya mutu ɗan wuta. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kamata a al'ummar musulmi su faɗaka, ba wai sahabi ba, ko da sauran mutane farar hula ce dan wane, sai dai ka yi kyakkyawan zato, tafa'uli na alkhairi. Muna fatan wane yanda ya rayu akan ingantacciya aƙida da kaza kaza, Allah ya saka masa da aljanna, Allah ya gafarta masa. Tafa'uli ne, ba wanda ya hana ka yin wannan. Amma yankewa ka kai shi aljanna ko ka kai shi wuta, wannan ba aikin ka ba ne. Ka kyautata zato, ka yi shiru ga wanda ainihin wato ya cancanta a kyautata masa zato. Wanda ma bai cancanta ba ruwanka, ka ce ai ya kaza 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 shine zancen. Ka zauna kuma ka zagi macacce ko da ba sahabi ba ne, ba kai daidai ba. In ma mai laifi ne, yanzu ya ji ya tarar da abin da ya girba abin da ya shuka, ya shuka abin da ya shuka, in alkama ce, in masara, in gero, ranar girbi ya zo ya girba. Don haka zancen kai yanzu ka tsaya kana hukuncin kai shi aljanna ko kai shi wuta ba aikinka ba ne. Don haka waɗannan sahabbai mutane ne masu kima wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zama ɗaya mun ji ya yi shaida akan waɗannan suna raye a doron ƙasa, ya ba da su certificate na aljanna. Shine kuma as-sadiqul amin alaihi salatu wassalam, wanda ya ba su certificate ɗin aljanna ɗin nan shine wanda ya sai ya hakan shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal a duniya, ba a yi na biyunsa ba. Yanzu ba ka da wani da za ka zo ka ce ainihin wane ya ba wani aljanna ko ya karɓe wani aljanna ko ya hana wani aljanna, shi ma ba tasa ba ce, ba shi da hanyar da zai ba da ta, bai sanya aljanna ta Allah ce, sai ka neme ta a wajen Allah da abin da Allah yake so. Zancen yanzu a ce ga wani yana raba aljanna, ina ya ganta, tasa ce. In an kai ka wajen mai raba aljanna, in ya tambaye ka kana son aljanna, ka ce a'a, inda wani katon fulotinsa a gari ka ce shi kake so, ya ba aljanna ya baka wannan fulotin dan nasa ne, yana iyawa. Amma ka ce aljanna shi ma ina ya ganta, ba shi da tabbas, ba a ba shi ita ba, ba a ba shi makullinta ba, ba a ce je raba mutane ba, babu shi. Wanda zai faɗi wani ɗan aljanna ne a yadda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi ya tabbatar waɗannan sahabbai da kuma ɗaiɗaiku a wasu wurare daban-daban kamar yadda na faɗa, ba iya wannan hadisin ba, da kuma ayar da muka karanta wadda ta gabaci wannan, wadda ta nuna kusan dukkan sahabbai 'yan aljanna ne radiyallahu anhum, ka yadda da wannan. Waɗannan sahabbai fiyayyunsu su ne asharatul mubashsharuna ɗin can da muka faɗa. A fiyayyun cikinsu su ne guda huɗu khalifofi, sayyiduna Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Sannan kuma ka ƙara da waɗannan ainihin sauran guda shida na cikon wancan hadisi wanda ya gabata. Sannan fiyayyensu alal itlaq ga baki ɗayansu wanda ya fi su shine sayyiduna Abubakar Siddiq, siddiqul umma kenan, radiyallahu anhu wa arda. Sayyiduna Abubakar shi kaɗai Allah yake ɓanta ya ambata ya kira shi da sahabi da nassi na Alƙur'ani. Allah ya tabbatar da shi sahabi ne, ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa ainihin hijira tare da sayyidina Abubakar a cikin kogo, Allah ya ce yana gaya wa sahibinsa cewa lalle Allah yana tare da mu. Ɗan uwa al'ummar musulmi, wannan darasi wanda kamar yadda na faɗa abu ne mai tsawo da faɗi, illa iyaka muna ɗan tattaunawa a gurguje gwargwadon abin da lokaci ko dama za a iya ɗan tattaɓawa, domin a bar abu gaba ɗaya a ɗan taɓa abin da aka taɓa ya fi a bar abu gabaki ɗaya. Da wannan nake cewa haza ma indi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.